A ranar 29 ga watan Agustan 2025, ƙungiyar Kwami Academic Forum ta yi wa ɗaliban makarantar sakandare EduCamp na kwanaki 3. Ƙungiyar malaman makarantun ƙaramar hukumar Kwami ta shirya wani taron kwanaki 3 na EduCamp ga ɗaliban makarantar sakandare a garin Kwami da ke jihar Gombe, da nufin bunƙasa ilimi da kuma shirya su zuwa manyan makarantu. Shugaban ƙungiyar, Dr. Umar Adamu na Jami'ar Jihar Gombe, ya shaidawa Fara'a TV cewa an shirya shirin ne domin inganta haɗin kai tare da wayar da kan jama'a da kuma shirye-shiryen sana'o'i a tsakanin 'yan asalin yankin ƙaramar hukumar Kwami. Ya kuma buƙaci iyaye da shugabannin al'umma da su ba da fifikon shiga makarantu ga yara, yana mai jaddada cewa ilimi shine ginshiƙin gaban yankin da ma jihar. Kwamishinan ilimi mai zurfi Muhammad Shettima Gadam ya yaba wa ƙungiyar bisa wannan shiri tare da ƙarfafa musu gwiwa da su ci gaba da gudanar da irin waɗannan shirye-shiryen. Ya bayyana ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi na baiwa ɗalibai sana'o'in dogaro da kai bayan kammala karatunsu, inda ya bada misali da ayyuka irin su Faculty of Environmental Science da ke Dukku da kwalejin koyon aikin jinya. Kana Muhammad Shettima Gadam ya ja hankalin ɗaliban da su mai da hankalinsu wajen sanin abin da suke karanta, tare da yin kira ga ɗaliban da su kasance masu zuwa makaranta. Shi ma da yake jawabi, shugaban ƙaramar hukumar Kwami, Dr. Ahmad Wali Taho, wanda kansilan Malleri Ward Muhammad Adamu Malleri ya wakilta, ya yaba wa ƙungiyar bisa yadda suka fifita muradun Kwami a gaba, ya kuma yaba wa gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya bisa tallafawa shirye-shiryen ilimi. Su ma ɗaliban da suka samu daman halartar taron sun kuma bayyana farin cikinsu a zantawarsu da Fara'a TV.
My name is Aisha Muhammad Abdullahi from Government Comprehensive Day Secondary School, Gadam. Gaskiya alhamdulillahi, ba yanayin da muka tsinci kanmu, kawai mun ji daɗi. Sun zo sun koyar da mu kuma mun fahimta kuma mun ɗau darasi. Mu ma in Allah da muka koma za mu tara 'yan uwanmu mu koyar da su darasin da muka ɗauka.
Wani fata kike da shi ga shugabannin wannan ƙungiya?
Ina musu fatan alkhairi, mu ma Allah ya sa in mun tashi mu ma mu taimake su.
Sunana Ahmad Abubakar Ahmad, na taso daga garin Ukul, GGSS Ukul kenan. A gaskiya wannan program din gaskiya ya burge ni sosai ta yadda ba a tsammani gaskiya. Kuma ina yi wa 'yan uwa na gefe wayanda ba su samu zuwa ba, kuma in Allah ya yarda su ma nan gaba kuma za su san abun da ake ciki. Kwami menene ma? Gashi nan dai kawai shi ya mini sosai.
Da matsayinka na ɗalibi wanda ka samu daman halartar wannan taro, Wani irin farin ciki za ka nuna?
Na'am. Gaskiya farin cikin da zan nuna, dole ma wannan sai na koma cikin 'yan uwana in abunan ɗin su, in musu bayani ga yanda aka yi, ga yanda ya faru, ga yanda ya faru, yanda na ji daɗi sosai. Farin ciki dai kawai yana ciki kawai dai babu dai kawai.
Daga cikin abubuwan da ka ƙaru da shi, ko za ka iya zayyana mana ko da guda ɗaya?
Eh, na ƙaru da kiyayewar lafiya, musamman wurin cin abinci da kuma wanka da kuma fitsari, waye-waye, banɗaki, kare dai abubuwa da yawa da kuma shan ruwa, abun da zai amfani mutane dai. A musamman ma daga cikin subject subject namu, an nuna mana amfanin agri, an nuna mana amfanin engineering, waye-waye duka dai. An samu wayanda suke da burin zama ma'aikata, akwai masu son ɗinki, akwai masu son agric na harkar noma, akwai masu son su zama wannan gwamnati, akwai dai kawai dai 'yan siyasa, waye-waye, duk dai an tara. Amma na gode, na gode.
To kai menene babban burinka?
Ni babban burina a nan shine ni ma in zama kaman su professor wayanda suka zo suka tara mutane. Mu ma nan gaba mu ma mu zama kaman haka, mu ma mu nuna na bayan mu kamar yadda suka nuna mana.
Sunana Usman Muhammad.
Daga wacce makaranta?
Government Comprehensive Day Goma Labarde.
Ya ka tsinci kanka a wannan da ka samu damar halartar wannan taro?
Gaskiya mu a makarantar mu, mu muna under Compulator, mu SS biyu ne. Compulator an ɗau biyar, mu an ɗau biyar. Kaga kenan kama ka an kamanta adalci kenan.
To a matsayinka wanda kai kana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu damar halarta, wani irin abubuwa ka ƙaru da shi?
Na ƙaru da kaso ɗan uwanka duk inda kake, ka lura kar ka taɓa kayan wani, Ana ja hankalinmu daga muggan abokai, ka samu abokai masu kyau.
Ƙungiyar Kwami Academic Forum ta ƙunshi malaman 'yan asalin Kwami da ke aiki a manyan makarantu ciki da wajen jihar. Taron ya kuma samu halartar shugaban jami'ar mallakar gwamnatin jihar Gombe, Farfesa Sani Ahmad Yawuta, da Farfesa Shu'aibu Duhu, da Hajiya Rabi Shu'aibu Jimeta, da Alhaji Sale Ɗanburam, da Alhaji Sale Addu Kwami, da kuma Honorable Shu'aibu Adamu Daba. Ƙarshen rahoton kenan, Hashimu Muhammad Gabukka, Fara'a TV.